An kamo sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM akan mita 107 zangon FM. Jama'a masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da ku a sashen labaran mu na Hausa wanda ke zama bita kunnen makon da ke shirin shirya wanda nake Zuli za su gabatar tare da tallafin Burkina Biya ɓangaren na'urori. A kanin labarin namu za ku yi cewa matsalar shan ƙwaya ga matasa ya sa yawancinsu wato na rasa ɗaukar wani aikin soja, lamarin dai na daɗa ƙamari, wato inda wasu yankuna na Maraɗi suka kasa cika guraben da aka ba su. Al'umma a sassa daban-daban na jihar Maraɗi na yawaita kokawa da yawan sace musu dabbobi. Sashen da ke kula da kare gandun daji na jihar Maraɗi ya dukufa sosai wajen hukunta duk masu ɗabi'ar sare gawo suna ba dabbobinsu ko kuma suna yin sana'ar shi. Ma'aikatar yin takardun haihuwa ta da'irar Maraɗi ta bayyana ƙarara cewa wato amsar takardar haihuwa kyauta ne ga doka. A cikin wannan makon ne a babbar likitar ƙwararru ta nan Maraɗi cewa Dr. de Reference aka ƙaddamar da aikin wato gwada ma al'umma yadda take ɗaukar nauyin marasa lafiya da ke matse da aka kawo. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Matsalar shan ƙwaya ga matasa ya sa yawancinsu na rasa ɗaukar wato wurin aikin soja, lamarin dai na daɗa ƙamari inda wasu yankuna na Maraɗi suka kasa cika guraben da aka ba su. Abdullahi na Allah shine magajin gari na Kornaka cewa da Ade ya yi ƙarin haske akan wannan matsalar da irin matakan da suke ɗauka wajen daƙile batun shan ƙwaya ga matasa.
Ni tun na zo dai ba barin hira nake bisa ga wannan abu. Harkar shaye-shaye kuma da harkar tsaro da harkar kuma cohesion social, kullum in na samu dama ina mutane wannan jawabi. Sai ki ma fi kuma duk wanda ya zo can wurin ma ba zai yi ciwo, ni na ji ciwo tun ne accompagnant la commune rurale de Kornaka wajen recrutement. On avait 145 inscrits.
Yaro 145.
Da biyar. Aka yi gudu, mutum guda ɗaya bai zo cikin su. Ya aka sashi mota kenan, mutum 144 suka zo ko? To masha Allah, aka ta yanzu aka yi ana tankari ana yare ana tankari ana yare. Le quota de Kornaka 30 ne, ƙarshe dai ke dai 28 na samu, ban samu 30 ɗin ba. Dai ba gani 144 aka samu 28. Rake mun quota ni commune rurale de Kornaka yaro 30 a gare ni da soyi.
Kenan ba a cika kujerun da ya kamata ba.
Yanzu duk wanda aka ce sai a ce daga mai ɗan kanon wanda ɗan ƙari ya hito mishi sai abun gashi ce to c'est relatif à quoi? Suka ce c'est relatif à la consommation de stupéfiants, kuma ba a ci abinci.
Ana shan ƙwaya ba a cin abinci.
Ba a ci abinci, ana shan shayi, ƙwaya duka ba abinci. Shi ke sa ɗan kano mai kama su. Kuma duka dan le truc là da wanda aka ɗauka priorité, wanda adda hépatite, wanda ke shan ƙwaya da wannan marasa lahiya masu kamar cibi da wani abun ga duka ba ɗauka su. Kun gani ko? Kuma yanzu Allah ya sa wanga na'ura ta samu wanda ɗan mashayin ƙwaya in ka sha ta so wata nawa baya ana kama ka. Kun gani ko? Donc après da muka dawo nan in je informer le chef de canton, ana informer kowa da kowa. Et j'ai convoqué les donneurs de chef de village.
Wato kun kira taron masu garuruwa.
Masu garuruwa na tattaro su, mun zo mun yi hira bisa gare shi.
Ko saurari Abdullahi na Allah, magajin gari na Kornaka cewa da Ade, da wannan ƙarin haske. Al'umma a sassa daban-daban na jihar Maraɗi na yawaita kokawa da yawan sace masu dabbobi. Yanzu haka dai satar dabbobi ta yi ƙamari, har da mashina da motoci barayi ke satar dabbobin. Muntar Musa magatakarda ne na sarkin gidan Sori ya mana ƙarin bayani.
Wani al'amari ne yanzu muka samu wanda ga nan wani kamar bako bako gare mu, wanda da dai can ba mu san shi ba. Yanzu kan yana nan yana ɗaukar wani yanayi na daban. Kamar a taƙaice ɓarai ne ke zauwa bisa motuna, sai suna zauwa suna ɗaukar busashe. Ɗaukar busashen nan ya ne suke nan gare shi? Kun san akwai waɗanda suke sakin busashen su ba su ba da su tare da makiyayi. Kamar idan an ka saki gonakai duk garuruwa ana samun kamar makiyaya wanda ke zauwa ana gama su da busashe suna ta gurin kiwo. Wa'ansun kusa akwai negligence gare su, kamar suna da sakaci, sai su ga ba su iya ba makiyayi ne, sai su saki busashen nan nasu su kai wajen kiwo su kaɗai. To su kuma aka yi katari da wannan ɓaran suka zo suna ɗauke su dufuwa suna taya su. To kuma wa'ansun kuma yanzu ma abin da ya ɗan Ke ba mu tsoro, kamar akwai wa'ansun wa'anda ma makiyayan suke zawa suna ansa, kamar idan suka ga makiyayin ga daji, suka ga ba tare da jama'a, sai su zo gaba su wari bisashen da suke so su ɗauka su kai bisa mu. Eh, suna zawa da makamai, yawancin su suna zawa da addinoni, suna zawa da kwari da baka, suna turjiya. Idan mutum ya ce bai yarda ba, ko kuma an suka gani wa'anda suka bi su sun yi kamar alama, suna tsaya faɗa, sai su tsaya faɗa su yi turjiya. To su kuma mutanen mutum ya zamanto sun bi son su ne, ba su da kayan faɗa, kaga dole ne suke bari sai su baro. Dole suna yi suna gani ake tsaya da bisa. Sai gaskiya sun ɗauki dabbobi da dama, mai kamar adadin su ne dai ban iya ba da, amma sun ɗauki dabbobi da dama. Tunda bana ba a rasa yin kamar daga irin labarin da ke zo mana kamar su shidda ko su bakwai hakan ga faso. Jin labari ake an ɗauka an tafi gari kaza an ɗauka. Don ka muna hukumomi na da'ira da hukumomi wanga na gargajiya kamar masarauta sun ɗauki matakai wanda suka ɗauka, kamar duka masu unguwanni da masu garuruwa suka kira, suka yi taro da su, suka nuna musu da ke vraiment abu ya kai wanda yanzu mu ya kamata mu tsare kanmu, tunda abun ya ma gwamnati yawa.
Mutar Musa ke kuka sauraron magatakarda na sarkin gidan Sori da wannan ƙarin bayani. Sashen da ke kula da kare gandun daji na jihar Maraɗi ya dukufa sosai wajen hukunta duk masu ɗabi'ar sare gawo suna ba dabbobinsu ko kuma suna sana'ar shi. Hakan na zuwa ne bayan gano yawan wato saran gawo ya soma kamari a dazunan Maraɗi. Kwamandan Salisu Iliyasu, shugaban sashen kare gandun daji na jihar Maraɗi, ya mana ƙarin bayani.
Tare gawo ka ba dabbobinka. Ƙwarai ƙwarai muka lura da shi, saboda ma mun lura da shi duk sati ko in ce duk inin da Allah ya yi muna hita muna kewayawa muna gani. Duk wanda muka gani ya sara kama shi zami, mu kama shi mu zo mu yi mishi hukunci daidai gwargwado da yadda doka ta ce.
Kamar sharɓe gawo da yawancin waɗansu makiyaya ko kuma mun ga wasu ma sun maida ya sana'a suna sai da kunnuwan shi. Akwai illa gare shi ga rayuwar al'umma da ma daji?
Akwai illa sosai da sosai. Ba gawo ba, duk icce wanda ka sani bai son a sare shi duk shekara. Illa ta farko, in duk shekara ana saren shi ba ya samu ba yayi rahuna da yawa wanda za su girma har su kai su yi toho, tunda sai sun yi toho su koma su yi hure, in sun yi hure ya kenan su koma su yi ɗiya. To kaga illa ta farko kenan, an sare shi duk shekara, kullum ana saren shi kenan, kaga bai samu ya dama ya iya kai tohon shi kafin lokaci ya kai, balle ya yi hure ko ya yi ɗiya, saboda ɗiyan nan su ne za su zubowa. In suka zubo dabbobi su ci, in suka ci za su yi wurin yawon su, in suka yi bahayan su kenan, kaga wannan ɗiyan da ciki su ne za su samu su hito, sai a samu wani ƙananan gawo. Ba a samun gawo wanda ƙanana wanda za su yaɗuwa in kullum ana saran shi.
Alhali shi kuma gawo yana da amfani haka cikin rayuwa da noma da kuma al'umma, yana da amfani.
Gawo shine ake ce ma rahanin mai gona. Gawo ko ya mutu ƙalƙashin shi in ka zo in kai shifka kana gani shifka tana da baƙi, tana da taki, sai ta shekara 20 tana da taki. Ka gani na ɗaya kenan. Na biyu, gawo ana ce mishi rahanin mai gona, bai da ƙalubale ga shifka. Tunda in ga damana ka gani yana zub da tohon shi saboda ya sa shifka ta samu rana. Kuma gawo ga damana sa'in shi nesa yake tafiya, bai amfani da sinadari na ƙasa wanda kamar shuka take amfani da shi. Kenan gawo bai da wata illa bisa shuka. Au contraire, alhali ma gawo yana sa ƙasa ta bunƙasa, tunda ana ce mishi leguminous, kalan shuka ne wanda suke sa taki ga ƙasa. Kenan ka gani gawo shi yasa ake ce mishi rahanin mai gona.
Ta bakin Kwamandan Salisu Iliyasu kenan, shugaban sashen kare gandun daji na jihar Maraɗi. Ma'aikatar yin takardun haihuwa ta da'irar Maraɗi ta bayyana ƙarara cewa wato amsar takardar haihuwa kyauta ne ga doka. To sai dai yawancin waɗanda ke zuwa karɓar takardun haihuwa na kokawa ana karɓar masu kuɗaɗe. Madam Balki Rabi'u, shugabar sashen takardun haihuwa ta da'irar Maraɗi, ta ce duk wanda aka ce ya ba da kuɗi wajen wato takardar haihuwa ya je ya gaya musu.
To yanzu dai bisa takardar haihuwa mu da yanzu nan central ce. Central kuma ita kuma yanzu archive ne ce. Kawai lele commune suke da takardar haihuwa, suke declaration, suke enregistrement. Amma bisa takardar haihuwa ga halin yanzu dai da muka santa, komi dai zalla kyauta ne. Tun da wajen haihuwa an ka tai ba matarka ta haihu. In ta haihu, in za ka ta ka ba da carte d'identité ka dai a tai da ita. Ka ba da sunan ɗanka. In ka ba da sunan ɗanka, an san takarda a mairie ake yin ta. Mairie wanga ƙanana, can za ka tahiya. In ka tai amsa ba ka ba su ko dala. Ko wajen declaration kin ma, tun daga declaration ma in ka tai maternité wajen rubuta suna ko dala ba amsa.
Duk wanda ya ce ka ba da dala, ka zo ka yi dinan état civil. Duka masu declaration ba su ba da ko dala. Kuma za ta da tsawon kwana 62. Kwana 62 ka je ka ansa takardar ka.
To sai dai al'umma ne suna yin ƙorafi cewa in sun je wajen karɓar ta ƙananan meri-meri ko bakin asibitoci, wani lokaci sai an ce su ba da ko wasu kuɗaɗe da suka kai dala 100, sai sun ba da da wasu kuɗi haka.
A'a.
Misali wajen ko kuɗin bincika sai an ba da wata dala 100 haka.
Kofi ko takarda aihuwa, kawai yanzu takarda yanzu an maka takarda. In dai sabuwar takarda aihuwa ce, ko dala ba ka ba da. Amma kofi wannan dole ka biya kuɗin kofi. Wannan dole ne, tunda dole sai an yi signature ko ita ma mai tana da besoin. Kenan dole sai an yi signature a sa maka tambar ɗinka. Kuma ga wata takarda wadda wasu sai sun daɗe. Yanzu an maka takarda ta waɗi, gobe ka zo ta waɗi, recherche za a maka ko sai an maka recherche. Amma takardar aihuwa kyauta ne ake yin ta.
Tsawon kwana 60 dai kyauta.
Kwana 62, da kwana 10 ne, yanzu aka kara musu.
Kun saurari Balki Rabi'u, shugabar sashen takardun haihuwa ta da'irar Maraɗi. A cikin wannan makon ne babbar likitar ƙwararru ta Maraɗi cewa da Hopital de Reference ta ƙaddamar da aikin gwada ma al'umma yadda take ɗaukar nauyin marasa lafiya da ke matse da aka kawo mata ta hanyar wato 'yan kwana-kwana da sabuwar wato ƙungiyar samu da ke aiki wato taimaka ma waɗanda ke matse ba sa lafiya. Gwamnan jihar Maraɗi Isu Mamman da bayani.
Kamar tsari yake na yadda irin manyan-manyan gidan likita kamar wannan na reference, ana tsari na idan wani abun a sha ya samu, babban accident ne, wata babbar gobara ce, hatsarin motoci ne, wata attack ce ma gaba ɗaya. Akwai tsarin da ake yi wanda ya kamata a yi gwaji a ga ya ake ɗauka yaunin mutanen duka wanda za su samu rauni ko za su rayukansu. Yau mun zo nan saboda mu ga tsarin waɗannan likita na reference ɗin Maraɗi ya suke ƙirƙiro irin wannan tsarin su na ɗaukar yaunin idan irin wannan ibtila'in ya faru. Kun gani tare da ku muke tun safe. A misali aka ce an samu matsalar motoci bisa wata hanya a nan kusan Maraɗi, kuma an samu jama'a jiya wani suka ji ciwo. Kenan za a ɗauko su daga can a kawo su a nan gidan likita don a kula da su. Wa gidan likitan a shirye yake ya karɓi duka wannan mutanen gaba ɗaya, ko kuma akwai tsarin da ya kamata a yi saboda idan bai iya ɗaukar su a kai su wani guri? Shi yasa muka zo muga irin wannan tsarin, kuma alhamdulillah abin da muka gani ya gamshe mu, saboda da lissafin da aka yi ana iya samun fiye da mutum 20 wanda suka ji mugun ciwo wanda ke buƙatar wani lokaci a musu tiyata, lokaci a musu tiyata ko kuma a musu magani mai zurfi. Idan kun gani idan aka ɗauko wannan mutum aka ɗauko daga can gurin wannan ibtila'in, idan aka zo nan gidan likitan akwai ofishi wanda ke kula da duk mai shigowa kowane ne. Daga nan kuma za a tsari a ga daidai gwargwado a ciwon da mutum ya ji wane wuri za a kai shi. Sashen tsanwa ne, ruwan goro ne, ja ne.
Da hakan ne kuma muka zo ƙarshen abin da ya zo ga fuskar labaran namu na sashen Hausa wanda ke zama bita ga wannan makon da ke shirin shuɗewa. Madadin Burkina Bai da ya sarrafa na'ura, Jazuli Salisu na gabatar da labaran ke fatan mu wani lafiya.